Laƙani a ƙugu. Laƙani a ƙugu shine sunan wannan jigidar. Ga kuma laƙani a hannu, shi kuma abin hannu ne. Kun san muna da kalolin jigida sun kai kala 9, kowacce da aikin da take kuma kowacce da kuɗinta. Duba da cewa ƙarfin mutane daban-daban ne, wani zai iya sayan wannan mai tsada, wani zai iya sayan wannan mara tsada. Malaman da ke haɗo su, ko in ce malaman da ke aikin su daban-daban ne. Tunda mu ke sayan jigidar a kasuwa a kai, a yi aikin da za a yi kuma aikinsu daban-daban. Kun san na tallata maku tsakiya 'yar malam da kuma santana 'yar gado da kuma hatsabibiyar jigida, ga kuma laƙani a ƙugu. Ita kuma saboda masu ƙaramin ƙarfi wanda ba su iya sayan mai tsadar. Wannan laƙani a ƙugu ɗin kala-kala ce. Laƙani a ƙugu taimako ce musamman a ɓangaren waɗanda ma ba su da aure, saboda tana sa farin jini, taimako. Sannan ita an yi mata addu'o'i har ɓangaren irin karya sihiri don masu bin karya sharri da sauransu. Sannan akwai abun hannu na sakawa, laƙani a hannu. Waɗannan gaskiya suna taimako ko ɓangaren haskawar tauraruwar mutum, ɓangaren taimako, ɓangaren nasibi haka da sauransu. Kalolin jigidodinmu sun kai kusan kala 9. Kowacce da kalarta, kowacce da kuɗinta kuma kowacce da aikin da ake mata. Ga kuma ɗakin dala. Kun san na faɗa muku ɗakin dala raina kama ki ga gayya ne. Wannan ɗan abun in kika yi matsi da shi a ranar ba a magana, don a ranar ina ganin sai maƙota sun kewayo karɓar mai gida a hannunki. Saboda wannan yana sa mai gida ya rikice, ya susuce, ya fita hayyacinsa, ya ji babu mace da ta kai ɗanɗano da daɗinki a duniya. Yana da matuƙar amfani. Sannan ga sakurma surutu. Kun san na ce masa irin namijin, na ce muku irin namijin da baya nuna jin daɗi in yi mu'amala. Wannan yana sa namiji ihun namiji sosai, yana sa ki ƙara daɗi sosai. Namiji ya ji kin yi test, kin yi daɗi, ya ji ba bai taɓa jin mace kamar ki ba. Kuma koyaushe zai dinga canza daɗin ki, koyaushe namiji ya kusance ki shekaru da dama wannan sirrin yana zauna a jikin mace. Zai zama na kina caccanzawa, namiji yana jin daɗin mu'amala da ke. Idan ku huɗu ne ma zai ƙosa ranar kwanciyar ki ta dawo, saboda a nan yake samun gamsuwa. Sannan ga wannan sirri da na faɗa muku, ɗan baki. Ɗan baki wani sirri ne a kasuwa ake siyo shi, shi kuma sai a mai aiki a kai wanda zai zama na a baki za ki saka shi a leɓe. Kiss ake so ki yi wa namiji shi kuma in kika yi amfani da shi. Babangida S Naira, likitan mata.